Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Waziri. Na san kana ganina za ka ce to ga wani sabon. To da gaske ne wani sabo ne. Ƙayataccen shiri ne da zai ilmantar, ya faɗakantar, ya wa'azantar, sannan kuma ya nishaɗantar. Sunan shirin Me Nayi Akai. Me Nayi Akai shiri ne mai dogon zango da za ku jima kuna kallon shi. Sai dai ba ku tambaye ni tashar ba. A Max TV. A Max TV tana nan akan wace decoder?
Akan online TV ne.
Okay.
Amma ka san za mu iya sawa a
A Max TV, okay. Tana nan a tashan online TV, wato a Max TV. Ku bibiye mu a Oma, ku bibiye mu a ku bibiye mu a Max TV don wa'azantuwa da wannan sabon shiri namu. Kar ku mance da sunan Mene Akai. To ni din mene akai? Kai ma da ka kalla me kai akai? Kuma rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Waziri. Na san kana ganina za ka ce to ga wani sabon. To da gaske ne wani sabo ne. Ƙayataccen shiri ne da zai ilmantar, ya faɗakantar, ya wa'azantar, sannan kuma ya nishaɗantar. Sunan shirin Me Nayi Akai. Me Nayi Akai shiri ne mai dogon zango da za ku jima kuna kallon shi. Sai dai ba ku tambaye ni tashar ba. A Max TV. A Max TV tana nan akan wace decoder?
Akan online TV ne.
Okay.
Amma ka san za mu iya sawa a
A Max TV, okay. Tana nan a tashan online TV, wato a Max TV. Ku bibiye mu a Oma, ku bibiye mu a ku bibiye mu a Max TV don wa'azantuwa da wannan sabon shiri namu. Kar ku mance da sunan Mene Akai. To ni din mene akai? Kai ma da ka kalla me kai akai? Ke mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Waziri. Idan fa ana bikin duniya akan yi na kiyama. Shi yasa Abu
Yasir.
Abu Yasir Institute.
Idan ana bikin duniya akan na kiyama. Shi yasa Abu Yasir Online TV Hausa ya zo muku da ƙayataccen shiri da ya jibanci addini, a inda za ka saurari tafsirai, wa'azuzzuka daban-daban da littattafai a kan tashar YouTube mai suna Abu Yasir Institute Hausa a tashar YouTube. Kada ka mance, ina ma'abucin son gyaran arwalla ko kuma ya yi gyara a sallah ko a zamantakewa na addini. Abu Yasir ya tara da mana da wa'azuzzuka da tafsirai kashi daban-daban, musamman a wannan wata da muke shirin, musamman a wannan wata da muke shirin, musamman a wannan wata da muke mata, musamman a wannan wata da muke shirin marabta, watan Ramadana. Allah ka sada mu da falalarsa. Kai kuma Abu Yasir, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan dama da ka bamu saboda tunawa da Ubangijinmu da kuma gyara a addini. Kar ku mance da tashar Abu Yasir Institute Online TV a tashar YouTube.
Silent.
Sunana Abubakar Waziri. Na san da an gani za a ce to ga wani sabon nan ya zo. To wannan karma na zo muku da wani shahararren
Ina ɗan ɗaukar bidiyo. A normal. Ba zai baba roll. Action.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, in dai an gani an san na zo da sabon labari. To a wannan karan wani sabon shiri ne mai dogon zango da aka yi malakabi da suna Me Nayi Akai. Mene Akai?
Dan Allah tsaya, fito. A wannan jikin naki ba zai yi ba. Sai dai ki sa hijabi.
Ka ga na ci abinci a waje. To abin ɗaura aure ne ana rabawa. Shi ne zan samu sa bakin salati. Amma haram na san kuna gida in tafi waje kan titi ne. Sai Allah ya tambaye ni.
To amma dai fi sabilillah, ka je taron ɗaurin auren in baka abincin ka zauna ka lamishe ka cinye, ko wannan yarinya ba za ka raguwa abincin ba, kuma kana gani ba baka bayar ba, ba fa abin da kake ba mu a cikin gidan nan.
Wallahi ki riƙa zama mace mai tausayi. Ke taron biki nawa kika tafi, kuka tafi yawon wuni ana girkin? Tun da kike zuwa ake girkin, kin taɓa zuwa nan gidan?
Ni kake
Ba sai in kin zo nan ki kandamu omo na baki wanke hannu kina wanke mai.
Ni kake bari biki? Sau nawa ina tambaye ka za ni bikin baka bari na.
Ladda aka yi bikin gidan su Ummala. Ba su wane ne amara? Ce min kika ke ko kuka yi dabula.
Wannan ƙawata ce.
Ba kin kam? Ba ki ci dabula Radda aka yi bikin gidan su Shafa.
Ya zan kawo?
Ba ku yi ba? Radda aka yi bikin kanuwarki ba a yi girki ba? Me kika zo da shi gidan nan?
Ai na kawo.
Ba zuwa ne kawai sai dai ganin bakin ki ne da maiko ba?
To ai tun da aka fara bikin gabaki ɗaya ka sauke tukunya. Dama ba bayarwa kake ba, daga na lodo da gidan bikin kawo maka nake kana ci.
Ke da kuka je biki an riƙo min wani abu?
Ba zai yi ba gaskiya. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba wallahi.
Allah ya biya.
Pick up, action.
Ke.
A'a. Ina kuma za ka je?
Sorry.
Ai akwai tagumi.
Akwai tagumi da sauransu.
Sai fa na yi ku?
Yaya da tagumi? Lafiya ku ba ku san tagumi haramun ba ne? Ba ku san ba kyau ba? Da addini da al'ada an ce yin tagumi haramun. Menene faru?
Mai gida, dole ka gama haka kuma dole ka gama mun yi tagumi. Rabon mu da mu ci abinci tun jiya, ga safiya, ga iya rana, yanzu ga yamma har ta shigo ba abin da muka sa a cikin mu gaba ɗaya 'yan hanjin mu sai jujjuyawa suke yi. Kuma kaga dole mai tagumi ai ko?
Ko kuma ga rashin haƙuri.
Rashin haƙuri akan yunwa?
To, na ga dai da ni da ku muke a gidan nan jiya. Tare muka wuni, sannan a cikin gidan nan na kwana. In na ci abinci ai kuma kun gani. Don haka yadda na daure kuma haka ya kamata ku daure, ba ku ƙorafi ba.
Yanzu dan Allah mai gida, kai ne zaka ce baka ci komai ka kalle ka ka gani fa. Ko rogo da gyaɗa idan ka fita zaka ci ka sha ruwa, amma mu fa a haka muke, ba fa abin da muka ci, amma kuma kai ka zo kana ce mu wani wai wani wai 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 baka ci komai ba. Mu dai ka ban mu dai iya inda ba mu cin ba, amma kai Allah ka ci.
Ni?
Eh.
Ki ji wata kunya. Ki ji tsoron.
Kai zaka ji tsoron Allah ba ni ba.
Ni da iyalina me ya kai ni in ci abinci a waje in basa da yunwa? Ai sai Allah ya tambaye ni. A haram. Ni wallahi in kika ga na ci abinci a waje to kila a taron maulidi ni aka ban waina. Kuma ai da kunya da riko muku a ce gidana da yunwa.
Yanzu kai in ka je taron maulidin shikenan sai a baka abinci kuma sai ka samu guri ka zauna sai ka cinye. Ko wannan yarinya ba za ka riƙowa ba?
To yanzu kuma ke a taron maulidin kowa ya zauna nan ya ci, ni sai a ga na yo niki niki ina tafi ina rangaji.
Son zuciya dai, son zuciya irin naka.
Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ki.
Dan Allah ku dan yi wani ku dan yi haƙuri dan Allah. Kalmar maulidin nan a canja wani taron mana.
Ko taron baki wani?
Ok, za ka sa a ambaci maulidin?
Ga mu wajen aikin me ne a kai. Eh, ga mu ya ka
Miƙewarka da biyo kan da kake.
Yanzu ina ciki ne? Ina ciki ne yanzu. Ba ka da aiki. Kai ka sani. Ya haƙuri kin ji? Kaddara ce, ba mu da yadda za mu.
Ta riga fa.
Ku ce ba ku yi auren
Yo, on set?
Sauraron.
Ya haƙuri.
Mu ne na ɗaya, arha ga inganci, daɗin browsing data mai daɗi.
Muna da Airtel SME, muna da Airtel CG and Airtel Gifting.
Sai kuma ɓangaren kati, muna da recharge card printing and da recharge card.
Muna da Glo SME, Glo Gifting and the Glo CG.
Gilan data duniyar sauƙi 24 hours muna aiki a kowane lokaci za ka same mu.
Maraba da manhaja ta ƙwarai, Gilat Tidings ku ne na ɗaya, arha ga inganci, daɗin browsing data mai daɗi.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a 08127166355.